Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan muhimman al'amura da suka shafi rayuwar matasa ta yau da kullum, akan abin da ya shafi rayuwarsu da zamantakewa haɗi da mu'amala. Daga bisani kuma mu ga hanyoyin da za mu bi domin warwarewa ko kuma samun mafita a cikin abin da ya shafi wannan rayuwa ta matasa, ko kuma ba da shawarwari akan abin da ya shafi rayuwarsu. Kamar kullum, kamar kowane mako, ni jagoran shirin Hussein Bashir Ahmad ni nake jagoranta shirin, kuma mukan zaƙulo muku matasa daga sassa daban-daban na Afirka ma za mu ce, don tattaunawa a cikin abin da ya shafi wannan shiri na matasa. To a wannan makon ma Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu kuma ya sake kawo mu a wannan bagire wanda za mu tattauna da ku a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Wanda yanzu haka kai tsaye a nan ɗakin gabatar da shiri muna tare da bakon namu, wato Zakariya Awwal Usman, wanda za mu tattauna da shi akan maudu'in. Daga ɗaya ɓangaren kuma muna tare da a ɗaya daga cikin baƙuwar tamu da za ta kasance da mu kai tsaye ta wayar tarho, wato Malama Jidda Wakili daga Jami'ar Mata da take nan ƙasar Sudan, da za mu tattauna da ita akan wannan maudu'i mai mahimmanci. Taken maudu'in namu na yau shine, wai shin tsakanin matasa maza da mata suwa suka fi yaudara? Ma'ana a taƙaice za mu yi magana ne akan yaudara. Ita wannan kalma ta yaudara kalma ce shamila ko kuma gamammiyar kalma ce wadda kowane ɓangare yana da nashi. So za mu zo mu ji suwa suke da laifi tsakanin maza da mata. A don haka muka gayyato Malama Jidda ta ba mu tata gudunmawar a cikin wannan shiri. Malam Zakariya shi ma ba zai ƙasa a gwiwa ba, zai taimaka muna da nasa gudunmawa. Sannan daga bisani kuma za mu ba ku dama ku shigo kai tsaye cikin wannan shiri domin ku ba da taku gudunmuwa. Kuma har ila yau za ku same mu a dandalinmu na Facebook yanzu haka kai tsaye, ku kalle mu kuma ku ba mu taku gudunmuwa, sannan ku faɗi ra'ayinku. Sannan har ila yau a YouTube ma za ku same mu. Sannan kuma muna sauraron saƙonninku na wayar salula na karta kwana ko kuma a shafinmu na Africa TV 3 wanda sanarwa ta riga ta gabata. Muna jira mu ji daga gare ku. Duk wanda yake kallon mu yanzu bai samu damar kiran mu ba, muna jiran mu ga saƙonsa kai tsaye daga wayar salularsa a shafinmu na Facebook domin mu karanta mu ji. Shin tsakanin maza da mata su wane ne mayaudara ko kuma su wane ne suke yaudara? Menene dalilin da yasa namiji ke yaudara? Menene dalilin da yasa mace ke yaudara? Shin waɗanne hanyoyi ya kamata a bi don magance waɗannan matsaloli? Ya matsalar girman yaudara take tsakanin maza da mata a yankunanku? Waɗannan da ma wasu su ne abin da za mu tattauna da ku da izinin Allah a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Amma bari in koma zuwa ga Malama Jidda mu ji tana tare da mu akan layi. Assalamu alaikum Malama Jidda, kina tare da mu?
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kina tare da mu Malama Jidda?
Wa alaikum assalam, ina tare da ku.
To kin ji taken shirin namu na wannan makon kuma kin ji abin da za mu tattauna da shi.
Eh, na ji.
To muna fatar za ki kasance tare da mu akan layi yayin da za mu koma zuwa ga ɗaya bakon namu da ke nan studio, sai mu fara daga gare shi sannan mu dawo ta ɓangaren ki.
To insha Allah.
Na'am, masha Allah. Malam Zakariya, ka ji taken shirin na wannan makon, wato za mu tattauna akan yaudara. Shin tsakanin maza da mata suwa suka fi yaudara? Ya girman matsalar take a ɓangaren mazan ko matan? Amma da farko za ma mu so mu san shin mecece yaudara?
To.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd.
Na'am.
Bayan haka dai, kamar yadda ka faɗa, Malam Husaini, ita yaudara kamar yadda muka ji kalmar kenan, yaudara kalma ce da daga jinta abin da zai fara zuwa ma a gunka shine cewa abu ne da yake faruwa tsakanin maza da mata.
Na'am.
Wanda ni a gani na cewa wannan kalma ce shamila, kamar yadda kai ma a cikin muƙaddima ka faɗa, tana iya shiga ɓangarori da dama.
Eh. Na'am.
Farko dai ita yaudara za mu iya cewa ita yaudara shine wani hali da mutum zai nuna na ɓoye gaskiya domin ya ga ya cutar da wani, ko kuma ita in mace ce ta kasance ta ga ta cutar da wani.
Na'am.
Haka na za mu iya ɗaukan yaudara a matsayin wani hali ko wani siffa da mutum zai bayyana shi a zahiri wanda kuma a baɗini ba haka yake ba, domin kawai ya ga ya cimma manufarsa, wanda idan ya samu wannan manufar da yake nufi zai kasance a ƙarshe wanda zai cutu shine wanda ya nuna wa wannan halin nasa, wanda ba shine kuma halin gaskiya ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Sannan za mu iya ɗaukan yaudara a matsayin cewa in nuna ko kuma mutum wani namiji ya nuna cewa yana son wata, alhalin a zahiri kenan, wanda a baɗini kuma ba haka yake ba.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ita ta nuna cewa eh ana tare tana son sa, amma kuma a baɗini eh ba son sa take ba.
Na'am.
Wanda kamar yadda ka faɗa yana wannan yana faruwa a kowane ɓangare.
Eh.
Sai dai kamar yadda takin ya nuna, sai dai yanzu mu nuna kuma a ina aka fi samun wannan.
Aka fi samun yaudarar. To tunda mun ji shimfiɗa akan ita kanta yaudarar da kuma ƙila matakan da suke sa a same ta ko kuma har a kai ga an yaudari mutum, ko namiji ne ko mace.
Na'am.
Bari mu koma zuwa ga 'yar uwa Malama Jidda, wadda ina sa ran ita za ta kasance wakiliyar mata a cikin wannan shiri.
To yayi.
Malama Jidda, kin ji abin da Malam ɗan uwa Zakariya ya faɗi shimfiɗar yaudara, ba mu sani ba ko ke akwai wani ƙarin bayani da zaki.
Na'am. Eh to gaskiya bana jin yaudara tana da wata manufa wadda ta wuce wadda ya faɗa.
Na'am. To shikenan Malama Jidda, ko kuma in ce Dr. Jidda, a ta ɓangaren ku mata, ya kuke kallon yaudara a tsakanin maza da mata?
Na'am.
Shin a ina matsalar take?
Eh to magana ta gaskiya ko ina kowa yana da tashi matsalar.
Wato idan na fahimce ki, idan ɓera na da sata, daddawa ita ma tana da wari.
Duka maza da mata. Daddawa na da wari.
Haka.
Wannan haka yake.
To bari mu ji. Na'am, muna tare da ke.
To su amma wani lokacin maza sun fi yaudara.
Na'am.
Abin da yasa na ce kuwa haka shine a zamaninmu ko kuma a ce a yadda muke al'adarmu.
Na'am. Eh.
Mu mata ba mu fiya mu tunkari maza mu ce muna so ba misali.
Na'am.
Kaga a koyaushe maza su suke nuna suna son mu, sai mu kuma a hankali a hankali in halinka ya kwanta mana da ɗabi'unka sai mu ji mu ma muna son ka.
Na'am.
To tun farko shi mutum ya san baya son, ba yarinya yake so tsakani da Allah ba.
Na'am.
Ba wai baya son ta ba ne, a'a, baya so ya ci gaba da wannan soyayya da ya fara har ta kai ga aure. Akwai manufashi da ya zo da ita.
Na'am.
Ita kuma yarinya bata sani ba, har cikin ranta kawai ta sa eh yana son ta, kuma ga halayen da ya nuna ɗabi'unsa masu kyau, banda wanda ya ɓoye wanda bata sani ba, sai ta fara son shi.
Na'am. Eh. To Dr. Jidda, ba kya ganin cewa kamar magana ki na cewa idan ɓera na da sata daddawa na da wari, cewa su mata su ba su cika buɗe baki su ce suna son namiji ba, sai dai namiji ya ce yana son mace. So ba kya ganin kamar wani imani ne na namiji ya ga cewa bai kamata a ce yanzu baya son ta ƙiri-ƙiri ya nuna mata cewa baya son ta ba, kamar wani nau'i ne na tsana ko kuma yana tsoron ta faɗa cikin wani hali haka da makamantansu. Shi yasa zai ɗan ƙyale ta ya gani har ya ɗan jira zuwa gaba. Ba kya ganin irin wannan kamar tausayi ne na ɓangaren maza?
Ban fahimci tambayar ka ba.
Yauwa, ina nufin yanzu idan namiji ya ce yana son mace ko kuma mace tana son namiji, amma ya san shi ba aurenta zai yi ba, kamar yadda kika ce a baya.
Eh.
Kin gane? Ya ce shi ba aurenta zai yi ba, to ƙila da wata manufa tashi. Ba kya ganin cewa ƙila wani imani ne na namiji cewa idan fa ya bayyana mata ba aurenta zai yi ba, za ta iya wahala ko kuma ta shiga cikin wani hali. To bari ya ɗan lallaɓa ta ya bi ta har zuwa gaba, daga bisani sai ya nuna mata ƙudurinsa. Ba kya ganin ƙila akwai waɗannan dabarun?
To ai kaga Hausawa suka ce sabo turken wawa. Da a hankali a hankali ɗin nan, yau da gobe yau da gobe, tana ƙara saba da shi, tana ƙara shakuwa da shi. Kaga wancan abin da yake gudun yi, kada ya sa ta shiga cikin wani hali. In lokaci yana ƙara tafiya, halin da za ta shiga zai fi tsanani akan wanda zai gaya mata a lokacin.
Na'am.
Gwara ya gaya mata da wuri, tun da wuri dama ta san me take ciki. A ba tana ta sare kuma watakila kaga wasu suna zuwa suna cewa suna son ta, amma saboda ita tana tunanin akwai wanda take tare da shi, maybe shi ma za ta aura.
Na'am.
To kaga za ta yi ta korarsu, ta yi ta korarsu, sai kuma a ƙarshe lokaci ya ƙure mata, watakila ma sai iyayenta sun ce ta fito da mijin aure, sannan sai a neme shi a rasa. Kaga ai wannan ya fi tsanani akan.
To, to amma ba kya ganin ke Dr. Jidda reshe yakan juye da mujiya?
Kamar ya?
Yawwa, wani lokaci su ma matan suna da laifi idan aka ce ki fitar da wanda kike so ki aura. Maimakon wannan da kuka daɗe tare da shi, sai kiga kuma an karkata zuwa ga wani ɓangare na daban. Shi kuma kawai sai dai ya ji cewa a'a, har ta fitar da wani.
To ai a sautari waɗannan irin wannan abin in ya faru, kashi 70% za a iya cewa yawanci iyaye ne ko kuma wani ɗan uwa haka, wata antinta haka ko wani kawunta zai kawo wani ya ce gashi yana ganin yana so ta aura, ya dace da shi.
Na'am.
Kasan kuma soyayyar mu ta zamani yawanci ba wai a gida an san muna yi ba ne, ko kuma a'a a gida an riga an je an yi tambaya. Ana fara ta ne tukunna sai kamar lokaci yayi, sannan sai a yi magana a gida.
Haka.
To kaga yawanci iyaye ke kawowa ga wanda suke so ka aura. In suka kawo maka irin wannan, to ya za ka yi? Kaga dole ka bi iyayenka in kana so auren ka ya albarka, rayuwarka ta yi albarka.
Wato idan na fahimce ki Dakta, kenan su ma iyaye ta wani ɓangaren sun taka rawar gani wajen taimaka ma 'ya'yansu mata su yi yaudara.
To ai ba wai sun san kana tare da wani ba ne.
To amma me yasa ba kwa faɗa ma iyayen naku cewa ga wanda kuke so?
Ka san akwai wannan kunyar wani lokacin. Ko kana da wanda kake so, ba za ka iya zuwa ka je ka tunkari iyayenka ka ce mishi.
To ai akwai ƙannen iyaye, akwai kawunai, akwai kuma yayye su aunties haka da makamantansu, akwai kuma manyan abokanai.
Ban ji ba.
Akwai misali idan an ce ana jin kunyar tunkarar iyaye a ce musu ga wanda ake so. Akwai ya babbar yaya ko babban wa ko kuma babbar aminiyar uwa ko kuma ita kanta ɗiya tana da aminiyarta da za ta iya aikowa zuwa ga iyayenta. Me yasa kike ganin mata ba sa yin haka?
Gaskiya a magana aminai ba a fiya ba gaskiya, bai fiya yiwuwa ba, saboda yawanci aminan mu sa'o'in mu ne. In ba zan iya zuwa in tunkari iyayena in gaya musu ba, bana jin aminiyata za ta iya zuwa ta tunkare su.
Na'am. To,
Kuma wani lokacin iyayenmu suna da kaman ganin ko ba mu kai ba ko wani abu, ko kuma sun fi so sai kawai lokacin ya zo dab da dab. To kuma ka san yaro dai da abinsa.
na'am. To, Dakta, za mu dawo daga gare ki ɗan anjima kaɗan, bari mu dawo zuwa ga bakon namu da ke nan studio. Malam Zakariya, ka ji abubuwan da Dakta ta kwararo bayani a kai, kuma ka ji inda take kare kansu iya bakin gwargwado bakin ƙoƙarinta.
Na ji ta sosai. Sosai.
A ta ɓangaren ku maza, an ce ku kuke neman mace ku ce kuna son ta, kuma daga bisani ba son ba ne ake yi, kawai wani fashion ne ko kuma wata manufa da ake so a isar.
Sosai.
Me yasa ake samun haka ta ɓangaren maza?
Eh to, kamar yadda ta faɗa hakan ne yawanci in ka duba a cikin 100, 90% maza ne suke cewa suna son mata.
Mm. Mm. Haka.
Amma a nan in kaga an samu yaudara kenan laifin na waye? Namijin ne ko mace? Yanzu an ji ita bata ce tana so ba.
Mm. Na'am.
Wane ya zo ya ce yana son ta.
Mm.
Amma a nan za ka ga kamar yadda ta faɗa yanzu soyayyar zamani yanzu za ka samu mace tana soyayya da fiye da namiji ɗaya har fiye da uku har fiye da huɗu misali.
Mm. Na'am. Mm.
To idan ta san cewa ita ba za ta ce tana so ba, ga wanda ya ce yana son ta, kaga ya kamata me?
Mm. Mm.
Za ta tsaya iya wannan da ta ce tana so, ya ce yana son ta, ko ba haka ba?
Haka. Mm.
Idan ba yaudara take son ta yi wa wani daban ba, tunda har ta riga ta amsa wannan, ta ce misali ta ga eh halin wannan yayi min, wannan halin sa yayi min, da kamar yadda ya zo misali man tardauna dinahu wa khuluquhu, an ji wannan khuluqin sa ya miki, kin yarda da shi.
Mm. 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 Da. Eh. Mm.
To wani kuma ya zo ta bayan fage again, shi ma kika yarda da shi, wani ya zo kuma duk kin san yadda kike tafiya da su.
Na'am. Eh.
To kaga wannan yana nuna menene?
Mm.
Salo ne na yaudara. Kenan mata ne za su a ɓangaren nan su kuma suka fi mai yaudara, tunda har sai kin ba da fuska sannan wani zai shigo.
Na'am. Mata yaudara, eh. Wani zai shigo.
In biki ba da fuska ba, wani ba zai shigo ba, ko ba haka?
Na'am. To Malam Zakariya, bari mu koma ga shafinmu na Facebook wanda muke da wasu saƙonni, za kuma mu karanta su mu ji su kuma saƙonnin daga suwa suka fito.
Mm. To.
Na farko dai, saƙon farko ya fito ne daga Awwal Sukuni, yake cewa gaskiya mata sun fi yaudara.
To.
To ka ji saƙon Malam Awwal Sukuni.
Mm.
Saƙonmu na biyu kuma daga Gazali Musa Hamidu daga Jamhuriyar Nijar, ya ce assalam, ya ce ai malam ba ma sai an faɗa ba, yaudara a wajen mata kamar al'ada ce.
Ka gani.
Saƙonmu na uku kuma dogon saƙo ne matsakaici, ya fito daga Rabi'u Mahmud Tahir, ya ce wannan gaskiya ne, mata fa sun fi yaudara, don duk tsalle-tsallen namiji bai wuce a ce yana da 'yan mata huɗu ko biyar. Mata kwata-kwata ma san maza nawa gare su ba. Wato yana nufin kwata-kwata mata ba su ma san wasu maza nawa gare su ba.
Ba a san.
Har za ka ji suna cewa ai su allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Kaga yaudara a fili, mata sun fi yaudara.
Mm.
Wassalam, a tashi lafiya, daga Rabi'u Mahmud Tahir.
Mm.
To malama ko kuma Dr. Jidda, kina jin mu?
Eh.
Kin ji saƙonnin da muka karanta yanzu haka kai tsaye a shafinmu na Facebook, waɗanda suke tare da mu ko kuma masu bibiyan mu a Facebook suka bayyana nasu ra'ayin.
Mm.
Ke a ɓangaren ki, wane irin kare kanku za ku yi ta wannan ɓangaren?
Mm. To, kamar kaga wanda ya ce wani lokacin mu mata muna cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Mm. Mm. Saƙon Rabi'u Mahmud kenan. Na'am. Mm.
To, abin da ya sa mostly gaskiya ina tunanin abin da ya sa ake faɗan haka, ka san an ce matar mutum kabarinsa.
Mm. Haka.
Za ka ga yarinya tana son mutum sosai, tana son shi kuma tana so ta aure shi, amma a ƙarshe sai an zo ƙarshe daidai lokacin auren sai wani abu ya zo ya faru wanda ba a san daga ina ba, kawai sai ka ga bata aure shi ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Kuma bata daina son shi ba, duk da haka tana son nashi kuma tana so ta aure shi, amma Allah bai yi ba, ba mijinta ba ne.
Mm. Na'am.
To shi yasa ake cewa allura a cikin ruwa.
To allura cikin ruwa, wato mai rabo ka ɗauka. Wato Dakta, idan muka dawo ta ɓangaren ɗan uwa Malam Zakariya, kenan kin ga cewa sai bango dama ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga, ko?
Mm. Mm. Haka ne.
To ai yana jingina laifi ne da kamar cewa ku kuke ba maza ma damar ma su shigo da yawa. Da farko idan ke mace kin san cewa wane ya miki, me yasa za ki kuma ƙara ba wani wanan dama har ya shigo a ciki?
Mm.
Kaga kenan wannan kamar a bayyane yake, mata sun fi yaudara misali, haka ne?
A'a, ba haka ba ne.
To yaya ne?
Ka san akwai wani abu kaman, ka san yarda wani abu ce da duk sanda kake wa mutum so sai da yarda, amma akwai wani abu da yau da gobe na ji labarin wancan, na ji labarin wancan, na ga abin da yake faruwa, ko kuma dai mun samu wata 'yar matsala, sai a samu wani abu ya shiga cikin zuciyata, shi ɗaya zo ya min rawa kamar rashin yarda ya ɗan shiga tsakaninmu.
Haka. Mm. Mm.
In fara tunanin to anya wane kwa ma so yake aure ni, anya wane ma so na yake, irin wa'annan abubuwan su ringa maka kai kawo a cikin zuciya.
Na'am. Mm. Mm.
To sai ta kai har ga kamar wani yana ta nuna maka dama a gefe, yana ta so ya nuna maka auren ka zai, shi kuma kana ta ture shi, kana ta ture shi.
Mm.
To shi kuma sai aka ɗan samu ya gaba, kaga last last ce daga wurin namijin matsalar ta zo.
Mm. Eh.
Aka samu matsala har ka buɗe ƙofa.
To, to kenan a ke Dakta, ba kya ganin cewa tunda akwai so shi yana tare da yarda ne, me yasa mata ba sa karatun ta natsu a kan su maza ɗin na ɗan wani lokaci, amma sai ka ga sun tara mazan da yawa, sai su ce wai kuma su allura cikin ruwa ne, yau su ce ma wannan kalma kaza, gobe su ce ma wannan kalma kaza da makamantansu.
Mm. Wani lokacin za ka ga kamar akwai kaman takura yau da gobe.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan ya ce ma kaza, wancan ya ce ma kaza, ka yi kaman baka kula shi ba, gobe baka kula shi ba, jibi sai ya zo abin ya zama kaman da wulaƙanci.
Mm. Na'am. Mm.
Ka san kuma yadda 'ya mace take.
Haka. Mm.
To yau da gobe, yau da gobe har sai ta ba da ƙofa, ba wai ba da ƙofa take yi don su soyayya ba, a'a, don kada ya zama kaman tana wulaƙanta shi.
Mm.
To wataƙila ya fi bata kula shi wana akan Saurayinta na asali.
Na'am. Mm.
To kaga a nan dole a samu matsala.
To bari mu To idan muka dawo ɓangaren wakilin maza ko kuma baƙonmu da ke nan cikin studio, Malam Zakariya, kaji ita yadda malama ko kuma Dakta Jidda ta gina maganganunta da kuma ba da kariya a ɓangaren su 'yan uwa mata.
Ta faɗi hujjojinta.
A naku ɓangaren akan samu matsala musamman maza na yaudarar mata. Wani ya shimfiɗa wa mace ƙarya ko kuma kalamai masu daɗi na nuna cewa shi fa yana tare da ita 100%. Alhalin shi ma ya san cewa baya tare da wannan. Kuma gobe idan ya je ya haɗu da wata zai nuna mata cewa eh, lalle yana tare da ita. In babu ta ba wata. Shi ƙila ma barin duniya zai yi. Ita yake so ya aura har ya mutu har abada da makamantansu. So daga bisani kuma sai ta ji saɓanin haka.
Sosai. Gaskiya ne ana samun haka, ka ga mutum yana yau ya kira wancan a can unguwar, ko kuma yau ya je gun wancan unguwar, yau ya je wancan, tsalle-tsalle dai misali, kamar yadda shi wanda ya faɗa cewa ko da an sami namiji duk tsalle-tsallensa ba zai wuce mutum huɗu ba ko mace huɗu.
Mm, mm. Eh. Na'am. Mm. Mm.
Duk da dai cewa kamar dama ta fi ga namiji cewa shi daman miji ne ba nan mace ɗaya ba.
Mm.
Yana tunanin kamar zai iya yana da damar da zai auri fiye da mace ɗaya.
Mm.
To don haka yana da damar da zai nemi fiye da ɗaya. To kaga wannan za su iya ɗauka cewa kamar wai dalili ne nasu na su wannan, duk da dai cewa ai dalili ne tunda ni yanzu ba mijin mace ɗaya ba ne, ina da damar da zan je in nemi waccan a can, in nemi waccan a can, in nemi waccan a can.
To amma ba ka ganin Mm. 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 To amma ba ka ganin ba a fafe gora ranar tafiya? Duk da an ce namiji mijin mace huɗu ne, amma ya ce shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya duk zai ta neman mata huɗu.
Eh.
Ba ka ganin dole ne sai dai an bar wasu a waje sannan?
Eh, dole ne. Dole sai an bar wasu, amma ya kasance misali ai shine na gaya ma.
Eh.
Suna ganin kamar wannan dalili ne nasu na cewa ko kuma ana ganin cewa dalili ne na ai in nemi waccan la'alla kamar yadda ta faɗa shi ma zai iya zama allurar menene?
Mm. Eh, allura shi ma ruwa ko
Yawwa, ya kasance in wannan ɗin ce wannan ce, in wannan ce, ya kasance ya raba ƙafa.
eh, wato ko ina ta faɗi rataya.
Sha ne.
Eh.
To kaga yanzu misali in an samu wannan kenan.
Mm.
Amma idan ya kasance ya fi karkata ga ita wannan misali, ya fi son wannan, to kuma yana ganin ita ma wannan ai ba a barbare ba ce.
Mm.
To tunda shi mijin mace ɗaya ne shi zai iya ganin shi a ransa har ga Allah cewa aurensa ne.
Mm.
Ita kuma wata yawancinsu za ka gan cewa su ba in dai suka rarraba ɗin nan, to sun san dama asali dole me ɗaya za su tsira da shi.
Na'am. Mm.
To don haka kawai kowa ya zo inda ƙarshe wannan ne ta kama mijina kamar yadda ta faɗa, in an ci sa'a wannan ne mijinta, to shi kuma wancan ya je kenan me ya ƙarata ba ruwanta da shi, alhalin kuma bata nuna mai cewa raba ƙafa ta yi ba.
Mm. Ya je akwai wani. Eh.
Eh, to kaga kenan da a ce an nuna cewa kamar raba ƙafa akai, shi ma kaga ba zai zira jiki ba wani saboda son da yake ne har zai kai a yaudare shi a wannan ɓangaren.
Mm. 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 Mm.
Isu kuma yawancin su suna duba cewa wata saboda kwaɗayi ko kuma saboda san abin duniya misali, za ga ta yi saurayi mai ɗinki, ta yi mai sai da takalmi, ta yi mai kaza, yau tana can saboda wasu abu nasu daban.
Mm. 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 Haka. Mm. Me kaza me. Eh.
To kaga kenan a nan yawancin laifi za a iya jingina musu ne saboda wannan dalilin in ya kasance shi ma yana zama dalili.
Eh, wato saboda kwaɗayin abin duniya. Na'am. To kafin mu koma zuwa ga dakta, akwai wata gagarumin matsala wadda kusan ta fi bayyana ne ta ɓangaren maza.
Sannan mm, mm,
Za ka ga namiji yana son wannan, yana son waccan, yana son waccan, kuma ya nuna mata shi gaba ɗaya in dai ba ke ɗin nan ba babu wata.
mm, mm,
Sai kin gama sakankancewa daga ke har iyayenki cewa ke zai aura. Wasu ma har sukan ƙaddamar da kaya don a tabbatar da cewa za a yi auren nan.
mm,
Amma daga bisani sai a ji can an fitar da katin ɗaurin aure a wata anguwa ko a wani garin cewa kuma shi ɗin ne, amma kuma ba da wannan ba, da wata.
mm.
Me yasa ake samun haka?
To, kuma shi ma wannan baka ganin cewa la'alla dalili ne na iyaye shi ma aka samu wannan matsala kamar yadda ta faɗa a can?
Umarnin iyaye?
Cewa tunda ana iya samun iyaye ko kakanni ma.
Mm.
Ita ta wata kaka daga cikin kakanninsa ko kuma wata daga cikin iyayensa ta yi fafutuka ta ce ita allambur ba za a yi wannan ba, ita ba ta son wancan, ga wanda take so.
Mm. Mm. Ta rufe ido, eh.
To shi kuma a wannan lokacin shi ma bayan da zai la'alla sai dai ya bi maganar iyayen nan nasa saboda shi ma aurensa ya albarka, sai dai ta ji.
Mm.
To a nan ne kuma in an samu la'alla in kafin lokacin za ta iya ji.
Mm.
To kaga in kuma shi yana Yana mai alhinin kar ya zo ya same ta ya gaya mata, ya kasance kamar ya ɗugun zuma mata abin nan har yana tuna har ya zo lokaci ya ƙure masa misali.
Mm. Tunani. A to me yasa idan yana tunanin ta shiga wani hali, shi ba ya da dabara, ba zai samu hanyoyin da ya kamata ya isar da saƙo ba, cewa a gane cewa ba laifinsa ba ne kuma ba yaudara ta yi ba?
Eh, yawanci suna ana yin haka, amma yawanci za ga ba yadda suke ba.
Mm.
Za ta dage kawai ita a matsayin ita laifinsa ne, don haka ita ba za ta ba wani uzuri da za ta bashi a wannan lokacin.
Mm.
Wanda da idan ita ne hakan ya faru, iyayenta suka tirsasa ta ta auri wani, shi la'alla in aka bashi wannan uzurin zai iya yadda ya dangana.
Mm. Mm. Mm.
Amma ita kuma allambur za ta dage irin ai za ta ce ai shi namiji ba a mai auren dole kaza da irin waɗannan dalilan nasu, wanda kuma shi ma hakan ya haƙura dole saboda ya yi wa iyayen nasa wannan biyayya.
An yaudare ta. Mm. Eh. Mm. Na'am, to bari mu koma zuwa ga Dakta. Dakta, kin ji abin da Malam Zakariya ya ce.
Na'am. Mm.
A ta ɓangaren ku yaya abun yake?
To, kamar yadda ya ce su ma maza ana musu auren dole a ba su mata.
Mm. Haka.
Kaga su maza yadda suke ba kamar mu ba ne.
Mm. Mm.
Kamar su idan suna da kamar wacce suke so, yawanci ko za ka ga da ya ɗan fara girma ya fara kula mace, za ka ga ya je watakila ya gaya wa mamansa ko ya gaya, ban sanya ake dai wannan kusancin namiji ya fi ga akan mu mata.
Mm. Haka. Mm. Eh.
To kaga idan kana son yarinya kana da niyyar aurenta tun farko da ka fara kula ta, kun ɗan fara saba, hankalinka ya kwanta da ita.
Mm. Mm.
Za ka iya zuwa ka gaya wa ko mamanka misali ko babbar yayarka kamar yadda ka faɗa.
Mm. Mm.
Idan an san da wannan a gida, kaga tun da wuri idan ko akwai wadda za a baka haka, za a yi tunanin ga wacce ka kawo kana so, ko kuma a maka bayani tun da wuri tun kafin ku yi nisa, tun ma kafin ran kanka ya shiga ran waccan sosai, za a maka bayani akwai fa wadda aka tanadar maka, saboda haka ka yi haƙuri ka ba wani yarinya haƙuri.
Mm. Mm. Eh. Mm. Haka. Mm.
Amma tun farko dama ya baka da niyyar aurenta ba ma ka je ka faɗa ba ko ka gaya wa yakka ko dai wani abu mai kama da haka.
Mm.
To kaga dole a kawo maka wata a ce, ko a ga kamar ma ko kai ne baka da budurwar sai a kawo maka wata.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma an kawo maka wata ai dole ka yi biyayya.
Mm. To, Dakta, har ila yau ta ɓangaren ku kina tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
Yauwa, ta ɓangaren ku akan samu wannan matsalar cewa kina ganin kamar wane dama ba auren ki zai yi ba, ko kuma kina ɗan munana mai zato haka da makamantansu.
Mm.
Amma ba za ki fito ki bayyana mashi ba sai ɗan wani abu na ɓacin rai ya faru a tsakaninku.
Mm.
Ko da ko ke ce kike da laifi, misali ko da ita ce mace take da laifi, shi ko namiji ɗan laifin nasa kaɗan ne, amma sai ki ga an fito an yi fafur maimakon a tsaya ɗan yi bincike da makamantansu. Saboda ita tana da wata manufa, so take dama ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Sai ta ce dama an gaya mun ba so na kake yi ba, ba aure na za ka yi ba, ba makamantansu ba, kaza kaza da makamantan waɗannan. To sai ki ga ta yi yarfi da shi, ta watsar da shi. Kuma daga baya ta zo ta shiga cikin wani hali wanda tana buƙatar taimakon abokananta, aminanta, iyayenta da makamantansu don ƙoƙarin ganin cewa wannan ya dawo da wani abu makamancinsu. Me yasa ake samun haka ta ɓangaren ku?
To abin da ya sa dai ka san ita soyayya yawanci dama kula ce.
Mm.
Wataƙila ta saba irin ya saba kula da ita sun saba magana kullum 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 sai aka samu matsala.
Na'am. Mm.
Wataƙila ko aiki ya mishi yawa ko wani abu mai kama da haka.
Mm.
Maimakon yayi tunani maybe ya san yau zan fita tun safe har yamma ba zan samu in miki message ba ko ba zan kira ki a waya ba.
Mm.
Bari in mata message kafin in fita in bar mata saƙo dai gashi na fita yau ba za mu samu damar magana ba.
Mm. Mm.
Kaga duk kowace irin rigima gare ta in ta zo ta ga wannan dole ta yi haƙuri ta san
Mm. Wato wannan kafin aure kenan ko bayan aure?
kafin auren.
Na'am.
Tunda yanzu ai kullum waya ake, kullum message ake, ko yaushe ana chatting kaga.
Haka. Mm. Eh.
To sai ka tafi tun safe kun saba magana, in kun za ki makaranta kuna magana, in kin dawo kuna magana. To sai ya zo tun safe har dare ba ku yi magana ba, baki san me ya faru ba.
Mm.
Ya dawo kuma watakila a gajiye ba zai iya miki bayanin me ya faru ba, sai ki shiga fushi.
Mm. Mm. Na'am.
Washe gari kuma ya zo ya miki bayani watakila yana sauri sauri zai ƙara yin wani abu. Kaga irin wannan abin yau da gobe yau da gobe.
Mm.
Sai ki tunanin to me yasa idan zai fita ba zai ban miki saƙo ba misalin haka. Ko kuma dai barin saƙon nan minti 2 Ko mutum yana hanya yana tafiya zai iya yin sa.
Mm.
Kaga an samu matsala, sai ta fara tunanin to ai yanzu baya sona, yanzu ba ma ni ce a gaban shi ba yanzu ba, ita bata san me ke faruwa ba, bata san aiki ne ya mai yawa ba ko wani makamancin haka.
Eh. Mm. Eh.
Sai ta fara tunanin hankalin shi na wani wurin, irin dai abu haka, to sai a samu matsala, sai rashin yarda ya fara shiga tsakani.
Mm. To amma ke dakta, me yasa idan har irin wannan tunanin ya shiga tsakani, me yasa ba kwa ƙoƙarin tuntuɓar shi namijin ko kuma wani mafi kusa da shi, abokanai, ku ji wai me yasa wane yake min haka? Me yasa nake fuskanta kaza daga wane? Da ba haka yake min ba. Ko kuma ku ta ɓangaren ku ku fuskance shi gaba da gaba, wane me yasa kana min haka? Da na san ba haka kake ba, kaza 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 kaza. To sai kuma a bar abun a zuciya, sai ɗan wani abu ya faru kaɗan sai kiga an janye gefe, an koma gefe, ana ta kace na ce, sai a rabu. Dama neman sanadi ake da makamantansu.
Wani lokacin ba bari ake a zuciya ba, ana gaya musu ga abin da ya faru, a'a yau jiya abu ya faru kaza, baka gaya min ba, ina ka shiga, ya baka labari ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Mm. Mm. Mm.
Next time insha Allahu ba zai kula ba, ba zai gyara ba.
Mm.
To kaga ana an samu matsala, sai ya ƙara maimaita same abu.
Mm. Mm.
Ko kuma watakila aikin ya zo mai a fujajen, eh bai san da shi ba, amma yana tafiya wurin aikin nan ko yana ta yin aikin nan ko wani abu dai minti 2 dai ta yi yawa, zai iya barin sako, to amma ba zai ba.
Mm. Eh. Eh. Na'am.
To kaga an samu matsala a nan wurin.
Na'am. To
An maka magana baka gyara ba.
To dakta, har ila yau ba kya ganin cewa ruwan ido na ɓangaren kuku mata yakan sa namiji saurayi ya ga cewa ya fita batun yarinya, ya fita iskanta, saboda tana nuna mai ruwan ido ko kuma wasu abubuwa, wasu ɗabi'u wanda mafi akasari akan same su ta ɓangaren mata, yawan canza ɗabi'u da makamantansu, musamman idan yarinya ta ga cewa ga matakin da take a yanzu, zuwa gaba kuma ta hau mataki kaza, ko kuma da ga matakin da take yanzu kuma ta shiga wani mataki, bari ta yi watsi da wannan ta huta, yanzu kuma ba a yayin shiga wanda ake yayi? Me yasa ake fuskantar ire-iren waɗannan matsalolin?
Eh to gaskiya in dai tana son shi tun farko tsakani da Allah, kowane mataki ta kai, ko me ya faru, gaskiya bana jin mata ba su fiye wannan canjin ba, saboda in dai suna son kan tsakani da Allah, to insha Allah suna son ka.
Mm. Mm. Mm.
Ba a fiye samun wannan ba gaskiya, sai dai in dama can tana da matsalar ta, dama ba son ka take yi ba.
Eh. To, Malam Zakariya, ka ji abin da dakta ta koro bayani a kai.
Na ji to.
Har a baya take magana cewa maza idan suna son mata sukan yi ƙoƙari su samu iyayensu su faɗa musu. Wani zai iya jara'a ko kuma mace zai iya yin ya rufe ido, ya murza ido ƙiri-ƙiri, ya je ya samu mahaifinsa ya faɗa masa cewa shi fa ga wanda ya gani kuma yana so, 'yar gidan wance, jikar wane da makamantansu, yana so ya je a nema mai izininta da makamantansu. To daga baya kuma sai rawa ta canza. Shin me yasa ake samun haka? Har take dangana da cewa maza ƙila ko yanayin kusancin su ne da iyayensu. To idan muka duba, baka ganin cewa su mata sun fi mu kusanci da iyayensu?
Shine abin
Me yasa ake samun wannan matsalar ta ɓangaren su mata?
sosai da gaske. Musamman ma ya zai kasance ita mace sun fi kamar kusa da iyaye mata.
Mm. Mm.
Kuma yawanci za a ga yawancin sirrin mace za a ce na uwarta ne mace.
Mm. Ya mace ne. Dama Hausawa sun ce ciwon ya mace na ya mace ne.
Yauwa. To kaga kenan a nan duk wani abu da yake ranta ba zai kasance ya ɓoyu ga ita mahaifiyarta ba.
Na'am. Mm.
Ta yanda har da za a zo a ce an yi ƙoƙarin an sa ko ta yaudari wani ko kuma an abin nan, tunda duk wani abu da take yi za ga wata duk wani abu da take tare suke da mahaifiyarta, za ta iya gaya mata duk wani abu da take, kamar yadda a mazan ma akwai wannan.
Mm. Na'am.
To haka nan a mazan ma akwai wanda ba sa iya wannan.
Mm.
Akwai wanda ba zai iya yin jara'ar ya je kamar yadda ka faɗa ba, ya je ya ce zai ai gashi wanda yake so.
Na'am. Eh.
Da kawai la'alla a gidansu misali ko shi mahaifinsu kawai in ya faɗi magana shi kenan.
Mm. Mm. Na'am.
La'alla ba zai iya tanka masa ba saboda abin da yake.
Mm.
Akwai kuma wanda zai iya faɗa ɗin amma a ce a'a dole sai dai wance, kaga ba yanda zai.
Mm. Mm.
Akwai wanda misali ƙissa waƙi'iyya tana faruwa wanda sun daɗe tun suna yara ma suna wannan soyayya.
Mm. Mm.
Kuma ba daga shi ba ne.
Mm.
Daga kamar yadda na gaya ma ana iya samun kaka ya kasance wata daga cikin kakarsa ta ce a ita ai ba wannan zai aura ba. To kaga a wannan point ɗin bayan da zai yi kuma har ya kasance ta ce idan wannan zai aura za ta cire hannunta, kuma ta sa 'ya'yanta ma su cire hannunsu.
Na'am. Mm. Eh.
To kaga waye zai ɗaura mai aure?
Na'am.
To ga saƙo, dakta, kina tare da mu?
Eh.
Ga saƙo na mai kallonmu wanda yanzu haka muke tare da su ta Facebook. Saƙon Dakta Na Allah yake cewa gaskiya mata sun fi yaudara. Na'am, kina tare da mu, dakta?
Eh.
Za mu karanto miki saƙon nan gaba saboda ina ga yanayi na network ya ɗan ja baya. Amma bari mu ci gaba da abin nan, ci gaba da maganar ka kafin saƙonmu ya daidaita mu karanta ma dakta.
To.
Aiwa. Magana daman zancen ya kasance shi ma namiji an tilasta shi ta wannan ɓangaren. Ka gane? Ya kasance sun gama soyayya, ya yarda shi har ga Allah daman wannan zai aura. Ya kasance an samu wani abu da ko kuma ya kasance katsalandan ko lokaci guda, wata daga cikin iyayensa ta ce ita ba wannan zai aura ba. In ko ya yadda ya aure ta, zai ɗauke, za ta cire hannunta daga cikin lamarinsa. Haka na 'ya'yanta ma ta umarce su.
Na'am.
Kuma alhalin su ne iyayen nasa da za su ɗaura mai aure.
Eh.
To kaga a wannan lokacin bayan da zai yi, dole ya yadda ya bi wannan maganar tata, dole ya je sanja wata. A wanda ɓangaren wancan su kuma suna ganin cewa ai ina kawai laifin waye, laifinsa ne.
Eh. Mm. Mm.
Dan zai iya cewa ba haka ba, amma ba yanda zai a wannan lokacin.
Na'am.
Saboda iyayensa ne suka hana shi wannan lamari.
Eh. Na'am, to bari ga saƙonmu yanzu ya zama ready.
Na'am.
Dakta, kina tare da mu?
Eh.
Saƙon Na Allah Muhammad Ibrahim ya ce gaskiya mata sun fi yaudara. Dalili, idan ka ga mace ta yaudare ka to ka yarda da ita ko kuma ka aminta da ita. Amma idan ba ka yarda da ita ba sai ka ga ba yaudara. Me suke nufi da hakan? Tambaya ce zuwa ga Dakta Jidda, in ji shi kamar yadda ya rubuto.
To ai ban ma gane abin da yake nufi ba. Idan aka aminta da mu sai mu yaudara, idan kuma ba a aminta ba?
Eh, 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 sai kuma ka ga al'amari ya ɗore kai tsaye. Wato ina nufin ƙila yana nufin idan aka aminta da ku sai ku ba da ƙafa, sai a yanda ake ana zaton wuta a maƙera sai a ganta a masaƙa.
Mm.
Idan kuma aka yi biris da ku ana ganin cewa ai wannan ƙila ma kuma an amince musu za su yi yaudara da makamantansu. Ƙila kamar haka daktan yake, amma na san yana tare da mu yanzu haka kai tsaye ta Facebook suna kallo. Dakta, ka ji maganar dakta, ita ma ta ce bata fahimta ba sosai. Idan da dama muna buƙatar ƙarin bayani wanda za mu karanta wa masu kallo da makamantansu. To amma dai za mu so ke ma ki ƙara faɗaɗa mana bayani me ake nufi da haka.
To ni dai abin da nake tunanin yake so ya ce, ya ce idan aka aminta da mu sai mu yaudara.
Mm. Na'am.
To ina tunanin a wannan kes ɗin gaskiya mu matan mu muka zura jiki, watakila mun fi son namijin.
Eh. Mm. Mm.
Ka gane me nake nufi? To shi kuma dama ba wani son mu yake yi ba, to sai ya ga kaman ko rashin yardar da ya yi ce.
Na gane. Mm.
Mu kuma son ne ya sa ba za mu iya yaudararsa ba. Shi kuma a wancan kes ɗin da ya ce in aka aminta da mu sai mu yaudara, to dama tun asali gaskiya ba son shi take yi ba.
Mm. Mm. Eh. To
Dan da tana son shi, da a ce ya aminta da ita, za ta fi samun ƙarfin gwiwa akan.
Malam Zakariya ya ce yana da ja akan wannan magana.
To ai yawanci za ka ga kuma a lokacin da duk lokacin da namiji ya fi zira jiki,
To.
Mm.
ta fahimci cewa ya fi son ta, to a wannan lokacin ne za ga an fi samun matsayi mai lamba ko kuma an fi samun wulaƙanta shi, har daga ƙarshe ma a ga shi da kansa zai gane cewa neman yaudararsa take.
Mm. Na'am.
Saboda ya zira jiki ko kuma tsananin santa da yake har ya nuna mata hakan, shi yasa za ka ga ta ƙara samun damar yin buris da shi.
Wato eh, eh.
Wanda hakan zai nuna cewa kusan alamu ne na yaudara.
Amina Andi ta ce hmm.
To.
Amina Abdulhadi Anda ta ce hmm.
Ta yarda da maganar mu kenan.
To ƙila ƙila ta yarda da magana ka ta ce hmm.
Ba ta da magana. To.
Bari mu koma baya-baya. Ɗazu ka yi magana cewa ta ɓangaren mata za ka ga cewa wannan tana da saurayi mai shago kaza, wannan tana da mai tumatir, wannan tana da mai kaza, wannan tana da mai kaza. Ƙila saboda abin da take so ta cimma burinta a kai. Wani lokaci za ka ga cewa su kansu matan akwai wasu ɗabi'u da suke ɗora kansu a kai. Misali, Namiji wani zaka ji ya ce shi yana son mace fara mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai siffa kaza. Ita kuma wannan ta san gurin namiji kaza. Sai ka ga irin su a cuci mazan nan, su kaza, su kaza da makamantansu, duk su hodojin nan da abubuwan nan.
Su barbaɗo waye.
Sai ka ga suna ta mu'amala da shi. Sai daga baya, sai bayan maza sun gano cewa gaskiyar hakan, sai su abun nan. Me yasa kake ganin mata suna ire-iren waɗannan ɗabi'u?
Eh to, wannan ma shi ai shi ma salo ne na yaudara. Misali, kin san ga yadda Allah ya yi ki. To asalin bai kama ko da a ce maza sun ce suna son kaza, ai ba su za su saki ki yi abin da ba shi ba. In dai ba so yake ki yaudari wani ba.
To.
Tunda misali idan kika saba wannan barbaɗa waye da shafa waye misali, ta shafa ya ganta haka misali, ya ga irin wanda yake so ci.
Mm. Eh. Mm.
Sai kuma har aka je da duk ya saba ganin wa'annan yana gani, har aka je aka yi aure kuma ya ga wannan ba haka ba ne.
Mm. Eh.
To yanzu me kaga za a haifi ɗa mara ido.
Eh. Mara ido.
La'alla ta kai da har ga cewa wannan aure ya zo ya lalace.
Mm.
Saboda me? Saboda ta je ta yi abin da salo ne na me? Na yaudara.
Mm.
Na shafe-shafe da waye da waye.
Mm.
Shi kuma ya gani ya ga cewa wannan eh ai gashi gashi, kuma alhalin ba haka ba ne.
Ga abin da yake so. Eh.
To kuma bayan an yi aure ya ga ba haka ba ne.
Mm.
Sai ya zo ya ga akasin abin da shi yake so.
Na'am.
To kaga daga wannan lokacin zai fara canja mata ko abin nan, daga nan kuma sai ga an fara magana, ai wane ya cuci wance kaza, alhalin kuma in aka bibiya la'alla laifin nata ne.
To baka ganin cewa yanzu idan mace ba ta yi wannan ba zai hana mata kasuwa ko kuma zai rage mata kasuwa?
Shi ita kasuwa ai ba misali ba haja bace da zaka ko haja ka zo ka kasa sai abin da Allah ya kaddara za ka samu, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
To don haka ba zancen wai kasuwa ko kuma ta samu wata hujja ta cewa ai kasuwa za ta yi, don haka bari in siyo kaza in dinga shafa saboda in nemo la'alla irin wannan ne ma za ki nemo kasuwanni.
Mm.
Sai ki zama kamar randar, sai ta zama kamar randar hanya misali.
Mm. Na'am.
Wannan ya zo ya gama abin da zai kauce, wannan ya zo.
Mm.
To kaga amma in ya kasance mace daman ta tsaya iya inda take, misali duk da dai an san mace 'yar kwalliya ce, amma kar ya kasance ta wuce mai haddin da ya kasance aka gindaya mata.
Take. Mm. Ta. Eh.
To wannan ma zai iya taimaka mata in sai Allah ya kawo mata fiye da wanda kasuwar da take nema.
Na'am, wato dai idan na fahimce ka, wani lokaci wajen neman ƙiba akan samu rama ko wajen gyaran doro a karya wuya.
Aka sosai kuwa, neman girma sosai.
Dakta, na san kina da abin da zaki ɗora kuma kina da abubuwan cewa akan wannan ƙadiyyar ta wannan ɓangaren. Ko kin yarda da abin da Malam Zakariya ya faɗa?
Haka ne. Eh to, abin da ya faɗa haka ne, yana faruwa.
Shi kenan.
Amma kuma Hausawa suka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Ka ƙara da wanka.
Wannan kwalliya da yake magana a kai yana zama kamar yaudara.
Mm. Mm. Mm.
Mace dama an san ta ƴar kwalliya ce kamar yadda ya faɗa.
Ba kowacce ba ma.
Haka.
Da matsalar da aka samu tun farko, shi dama namijin ba kyan hali ya bi ba.
Mm. Na'am.
Kyawun fuskar shi ya kai shi. Kaga kwa dole a samu matsala.
Eh to amma kin san kin san kin san ke Dakta, su maza suna da wani zaɓi nasu ko wani ra'ayi nasu waɗanda suke ganin cewa idan suka ga mace a bayyane da su sukan iya fassara mata wasu abubuwa da makamantansu.
Mm. Mm.
To kuma ku mata me yasa kuke amfani da waɗannan? Kun san cewa ga abubuwan da namiji ya fi karkata a kansu, kuke bi ta waɗannan hanyoyin don ku yaudare su.
Eh to, wani lokaci ba muna yi saboda yaudara ba ne ba.
Mm. Mm.
Wani lokacin a kan kanmu, kaga yanzu ya zama kaman tsafta ne, kaga kwalliya kaman part of tsafta ne.
Eh. Mm. Haka.
To idan baki saba da wannan kwalliyar ba ko kuma baki saba da wannan tsaftar ba, wani lokacin za a samu matsala ko da bayan aure.
Mm.
Ba wai ana yi ba ne don a yaudare su.
Mm.
Ai wasu kaman kaga sun san yadda kake ba kwalliyar. Dama wai waɗanda ake samun matsala da su saboda su dama ba wai halinka ne ko wani abinka na arziki ya kasu ba, a'a, kyan kawai dama sun zo ne su ɗan ga kyanka ku ɗan yi kamar yadda ake cewa players yanzu.
Haka. Mm. Mm.
Yawa dama shi player ne kawai, zuwa yayi ya zo ya wuce.
Na'am. Eh.
Kuma ka san mu mata da yawan mata wasu suna yi ne saboda kwalliyar da suke yi.
Eh. Mm. Mm.
Zaka ga kafin ko an haɗu da kai yanzu a kasuwa, watakila muka haɗu ka ganni ba kwalliya afu jaja, sai kuma sai zaka zo wurina sai in kwalliya, watakila mun fito ɗan ƙofar gida muna tsaye, ko kuma a'a mun fito za mu je biki, ka san biki dama ai dole sai da kwalliya.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Eh. Haka. Eh.
Sai wani sai ya gani shi wannan kwalliyar shi ya gani, to sai ya biyo ta.
Mm.
To kaga ai ni ba laifina ba ne, biki na zani.
Mm. Mm.
To irin wannan abubuwa.
To kin san akwai wani istilahi da maza ke cewa ba a zaɓen mace ranar sallah da kuma ranar biki ko wajen taron suna ko wani abu makamancin haka.
Sallah.
Me yasa ake yi muku haka?
Eh to, saboda ka san ana gaya maka ne kada ka bi wannan kwalliyar. Kaga ranar sallah kowa yana kwalliya.
Eh, na'am.
Biki kowa kwalliya yake yi. To kaga idan ka je haka zaka ringa bi, idan mace mai kyau kake so a haka ba za ka gano ba, kowace ta yi kwalliya ta yi kyau shar abinta. To kaga in ka zaɓa a nan ai za ka iya zaɓen tumun dare.
Na'am, eh. To Malam Zakariya ka ji.
Eh to, a maganar da ta yi, misali ita yanzu ba ta ganin cewa daga ganin mace, a lokacin da mutum ya ga mace ba a lokacin zai gane halinta ba, sai lokacin da suka kasance suna mu'amala, a lokacin zai gane halinta, zai tafi da ita ko ba zai tafi da ita da shi ba ko.
Eh. Na'am. Mm.
To a lokacin da ya gano cewa wannan ba halinmu ba zai tafi tare ba, sai ya rabu da ita.
Eh.
To a wannan lokacin su kuma sai su kira wannan yaudara.
Na'am.
To me yasa?
Me yasa to?
Eh, yanzu misali, yanzu a lokacin da ya ga cewa wance bari ya neme ta misali, a lokacin da ya neme ta karɓe shi, suna sai dole sun sami lokaci suna tare, sannan zai gane cewa ɗabi'unta da nasa za su tafi daidai ko ba za su tafi daidai ba, ko ba haka ba?
Na'am, eh. Mm.
To daga lokacin da ya gano cewa ba za su tafi daidai ba, in ya rabu da ita, to su kuma sai su kira wannan yaudara, wanda kuma a nan wasu ana ganin cewa ba yaudara ba ce.
Mm. Na'am. Mm. To, Dakta, a gurguje me kike so?
Ina da ɗan ja akan wannan abin nashi.
To kin ji da har muna so mu rufe shirin gabaki ɗaya.
To wai bari in faɗi na ƙarshen nan sai a rufe insha Allahu.
To shikenan. Yawwa.
Da ya ce kaman ba a sanin hali a rana ɗaya, da ya gano ba rana ba halin bai mishi ba, sai ya fito ya gaya mata gaskiya, ga halinki kaza da kaza da bana so.
Eh.
Idan halin mai gyaruwa ne ai za a iya gyara, idan kuma ba mai gyaruwa ba ne sai ya gaya mata gaskiya, ga dalili, mu rabu kawai.
Na'am, eh. To shikenan Dakta, muna fatar za ki kasance tare da mu wani mako insha Allahu domin mu ɗora akan inda muka tsaya.
To Allah ya kai mu rai da lafiya.
Amin ya Allah. Malam Zakariya, daga ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To farko babban dai abin da za mu rufe shi ne illa ta yaudara, kamar yadda aka faɗa a abin nan tun farko, ana samun sa ɓangare da duka maza da mata.
Mm. Mm. Mm.
To babban abin da za a samu a wato a kawo ƙarshen wannan abin shine farko dai mu san illar yaudar.
Na'am. Mm.
Kenan me za ta jawo mana in dai aka kasance ana yin ta.
Mm.
Kaga daga cikin illolin da yaudara za ta iya jawowa, a samu jil, wato mutanen da su taso mayaudara.
Mm. Na'am. Mm.
Tunda sun ga wanda suka gabace su, la'alla wani ma a gidansu babban wansu shi zai aika shi gun wancan ko gun wancan, ko kuma wata a gidansu ita za ta aika ƙaninta gun wancan, ta aika gun wancan.
Mm. Mm.
Ya ga cewa ga yanda suka tashi suna yin yaudara, to kaga shi ma zai tashi da wannan yanayin.
Mm. Haka. Na'am.
To in aka gane wannan sai ka ga ya kasance in dai aka gano illar ta aka daina, sannan da matsalar da za ta jawo mutum har a kiyama ma, sai ka ga mutum ya in an daina wannan za mu iya samun sauƙi, kuma a samu sauƙin yaudara dai a cikin al'ummar mu insha Allah.
Mm. Mm. To Allah subhanahu wa ta'ala ya muna kariya da kyakkyawan jagoranci.
Amin.
Ya gaisuwa ta musamman ga Rabi'u Mahmud da na ta'ala ko kuma na Allah Muhammad Ibrahim da Gazali Musa Hamidu da Awwal Sukuni. Sai kuma saƙon da muke samu yanzu, Aminat Lawan na iya ko na iya ta ce gaskiya mata sun fi yaudara saboda yana da wuya ka ga mace da saurayi ɗaya. Ka ji ma mace kenan ta yadda kenan saƙonta wanda ya shigo yanzu yanzu.
Ita ma ta yarda kenan.
Malama Aminat, muna godiya. Masu kallonmu da sauraronmu, saboda yanayi na ƙurewar lokaci a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka ji shi, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin Husaini Bashir Ahmad da bakon namu Zakariya Awwal Usman. A madadin kowa da kowa nake cewa mu kasance da ku wani mako in Allah ya kai mu da wasu baƙin a cikin wannan shirin da makamancin wannan maudu'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu huta lafiya.
Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya Ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya, ku ne matasa, ci gaban mu a